Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Masarautar Jordan na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu. Wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Sai waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan daddaɗan labari. Sadiya Adam, Batul Adam, Hadiza Adam, suka kuma sadaukar da shi ga mahaifinsu. Allah ya ji ƙanshi, ya masa gafara, ya kai rahama ƙabarinsa da dukkanin 'yan uwa musulmi baki ɗaya. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya ne a inda yau yara na watan su 3, wanda ya yi daidai da ɓarin da matar Dudu ta yi. Duk da Ummi ta hana ni zuwa, ji na hankalina ya tashi. Dole na shirya yaran na saka jakar goyon bebi na Sajida, wacce nake kira da Ani, sai Husna wacce nake kira da Ami. Ani a gaba, Ami a baya, sannan na fito tare da bawa Zakari daman ya kai mu asibitin. Kamar zai yi gardama sai ya fasa muka fita. Muna barin cikin gidanmu wata jibgegiyar mota tana rufa mana baya. Kamar za su bi ta kanmu, Zakari ya matsa musu yana mita. Mun zo traffic sai ga wata mota ta zo da mugun gudu za ta shige mu. Abin mamaki sai gani muka yi wata babbar tanka ta bi ta kanta. Ai ganin haka ya sa ni fasa ihu tare da ƙanƙame jikina. Ƙarar jiniyar 'yan sanda da fire service, da sauri na sa kai zan fita. Na ga an shigo tare da ture Zakari gefe. Aka yi baya da motar. Zan yi magana da Zakari aka watsa mana hoda. I, komai ya kammala ƙarƙashin jagorancin D28 code 29 grams. Iya abin da na iya ji kenan, sannan wani kafirin barci ya awon gaba da ni. Fitowar dakta kenan daga asibiti zai shiga motar shi, sai ji yayi an duki ƙeyar shi da abu. Durƙushewa yayi tare da riƙe ƙeyar, sai ganin mutumin da ya duke shi ya faɗa a ƙasa ko shurawa, sakamakon harbin da aka mishi ta ƙeya, har sai da ya fito ta goshinsa. Lumshe idanun shi yayi sannan ya yanki jiki ya faɗa a gurin. Buɗe idanuna ne a hankali na sauke a kan Ummi wacce nake hango ɓacin rai a idanunta. Miƙewa ne da hanzari, kaina ya yi mugun sarawa, dole na koma. Ina lumshe idanuna na ce, "Ummi na, yarana fa?" Wani banzan kallo ta yi min cikin matsanancin ɓacin rai ta ce, "Duk cikin yarana ke ce kika fita zakka. Ko yaya na saka doka sai kin rusa min ita. Yanzu ba don Allah ya kare ba, me kike tunanin zai faru? Wallahi Safina ki fita a idanuna na rufe. Dan Allah Maryama ki rabu da ita haka. Da muka samu duk suna raye, barka za mu yi, sannan mu gode wa Allah. Sai dakta shi ma ya farfaɗo insha Allah. Ubangiji zai shiga tsakaninmu da duk mai nufarmu da sharri. Yanzu haka mun yi magana da hukumar 'yan sanda, kuma Allah zai ba mu nasara. Alhaji, hankalina bai kwanta ba, ina ganin Safina ta tattara ta tafi Oman, za ta fi samun kariya a can." Shigowar mataimakin IG ya sa ta yin shiru, gaisawa suka yi sannan ya ce, "Alhaji Badar, mun samu labarin kai da iyalanka tare da Dr. Katagum ake hari. Amma abin mamaki, ba maharan ba ne suka turo mana saƙon D28 ko 29 gram." Zaro idanu na yi waje tare da ƙiƙƙiftawa na ce, "Ummi, ina yarana?" Buɗe min bakina ta yi cike da jin haushin matar da tunda ta haife ni ban taɓa jin ta yi zagi ko da ƙaniyarki ba ta taɓa faɗa a gabana ba. Sai yau wai ita ce ke ce min suna gidan ƙaniyarki. Zaro idanu muka yi, hatta Abba sai da ya kalle ta. Anya ita ce kuwa? "Ummi, zagi kika yi fa," in ji Khalil. Juyawa ta yi a fusace ta ce, "Ƙaniyarka zan fasa muku kai. Haba jama'a, ke ɗaya kin addabi rayuwar kowa? Haba don Allah Safina, anya kina son ganin daidai a rayuwarki kuwa? Ke ko damuwa da rayuwar yaranki ba kya yi? To idan Sajida ta mutu sai ki san yaren da za ki gaya ubanta da kakarta. Ina ga baki san ina kika saka kanki ba." Miƙewa na yi tare da durowa a gadon, jikina na rawa, fita na yi da gudu. Ni kaina ban san inda za ni ba. Dan su Abba sun biyo ni, da sauri muka yi karo da Dudu. Riƙe hannuna ya yi na fashe da kuka tare da faɗawa jikin shi na ce, "Dudu, Ani za su kashe min yarinya, ban san me zan ce wa Abi ɗinsu ba." Riƙo hannuna ya yi muka nufi ɗakin da aka kwantar da su, tana kwance tare da ‘yar uwarta, ita tana barcin wahala. Wani mahaukacin soyayyarsu ce ta daki zuciyata na ƙura mata ido. Sai yanzu na lura da bata kai Ami haske ba. Tana da haske amma mai duhu.
Don idan ka cika saka ido za ka ga fatarta har wani sheƙi yake. Yayin da Ani kuma ta fi ta haske sosai don ita ce Ashraf a fuska, amma a zahiri Ani ta fi ta haƙuri. Sumbatar kumatunta na yi, ruwan ƙwalla ya sauka a fuskarta. Motsi ta yi tare da sakin ‘yar ƙara irin ta wahala, kamar an ce ɗago kai. Harɗe hannun shi ya yi a ƙirji, kanshi ya sha bandeji. Murmushi ya sakar min, na kau da kaina tare da maida su kan yaran. Haka kawai nake jin wani abu na fusgana. Wani irin yanayi nake ji a kan shi. A sannu na sake satar kallon shi, gira ya ɗage min tare da kashe min ido, kunya ya bani. Na kau da kaina ina murmushi ƙasa-ƙasa. Har inda nake ya iso yana kallon yadda nake shafa kan Ani. Ina kuma jin idanun shi na yawo a jikina. Lokaci guda ya saukar min da mugun kunyar shi tare da ganin tilin girman shi da ya cika min ido. Hannun shi ya kai zai ɗauki Ami, hannunmu ya haɗu da juna. Ɗago kai muka yi a tare muka ƙura wa juna ido. Janye idanuna ne daga gare shi, na mai da shi kan Ani da take barci. Ina jin baƙon yanayi a tsayuwar mu na yau. Idan kika bani dama. Gyara kwanciyar yarinyar na yi na raɓe gefen shi zan bar ɗakin, sai ji na yi ya riƙo hannuna. Tsigar jikina ne ya miƙe saboda ban taɓa shiga irin wannan yanayin ba sai yau. Duk abin da Anim ya yi wasu abubuwan a tare da ni ban taɓa jin komai a game da su ba. Kai ko Ashraf da shi na fara sani a duniya ban ji komai ba. Ina jin kewar shi na kata'i saboda halayyar shi da suka min. Ina son halayyar shi fiye da komai. Dawo da ni ya gaban shi ya zuba min ido cikin sanyin murya ya ce, zan iya haƙuri har ki yaye su, amma ba zan jure shirunki ba. I am 45 now, na rabu da Aisha. Please ki taimaki gwauro irina ki ba shi gurbi. Da ƙyar na haɗiye yawun bakina cikin inda-inda na ce, Abban Adil, ina son fita. Zama da Sultan ya maida ki miskila irinsa ko? Ga so na a cikin idanunki but kina pretending. Kamar ba ki jin komai a kaina, ki bani dama na ƙarshe a rayuwata da ke. Gabaki ɗaya na gaza furta komai domin ban san wane irin yanayi nake ji ba. Sakin hannuna ya yi sannan ya kwantar da jaririyar. Addu'a ya yi musu sannan ya sa ni a gaba har bakin ƙofar da aka kwantar da ni. Safinatu, zan ba ki dama daga nan har ki yaye yaranki. Don Allah kar ki cutar da zuciyata. Jikina ne ya yi mugun sanyi, sunkuyar da kaina na yi ina wasa da farcena wanda ban jima da musu lalle ba. Ina son mace mai lalle. Hakan yana ƙara mata martaba da kima. Takowa ya yi har gabana, duk da mutanen da suke kaiwa da komowa bai hana shi sauke nauyin da ke cikin zuciyar shi ba. Safinatu, ki bani amanar kanki da rayuwarki. Insha Allahu ba zan baki kunya ba. Wayyo Allah na! Ashe haka mace take ji idan ta sami mai son ta? Ji nake na fi kowace mace sa'a. Ɗagowa na yi da niyyar cewa wani abu, ina haɗa ido da shi sai na ji ba zan iya ba. Haka na yi ta motsa bakina, ƙarshe na juya da sauri na shige ɗakin. Na rufe ƙofar tare da sauke wata ajiyar zuciya. Wannan mutumin zai kashe ni da salon shi. Mutum sai ka ce Majnun. Didi ke kuma Laila, iye, our Didi falling in love. Ware idanuna na yi don ban tsammaci 'yan butar uwar suna cikin ɗakin ba. Take na ɓoye fuskata. To Didi, idan baban su Ami ya zo ya za ki yi? In ji Batul. Wani tsuke fuska ne cikin ɓacin rai na ce, kin ga na yi miki kalar matar yaro? Ai Ashraf sai ke Batul, ni na fi ƙarfin yaro ƙarami. Bakinsu a sake suke kallona cike da mamaki. Fahimtar abin da yake yawo a zuciyarsu ya sa ni fara kame-kame. Ummi tana kallon mu bata ce cikanku ba, sai dai da alamu bata ji daɗin furucina ba. Duk da na jefa musu kokwanto haka suka share batun, amma tabbas suna nazartar al'amarin fiye da tunanina. Ƙarshe ina zaune bayan tafiyar su Ummi tare da jagorancin 'yan sanda. Ƙarshe gidanmu sai da aka saka mana 'yan sanda. Didi, ɗago idona ne na kalle ta da ke ina chatting da dakta. Dama da na ji kin ce Abi ɗin su Ani yaro ne sai ni. I'm sorry da tambayar da zan miki. Kuma wallahi ba cin fuska ba ne, kin ce yaro, ta yaya? Tsuru-tsuru ta yi tana kallo na jikinta na ɓari. Saukowa ne daga gadon na miƙar da ita sannan na ba ta labarin abin da ya faru. Kuka sosai ta yi tare da bani haƙuri ta ce, bai kyauta ba. Eh, amma ƙaddarar mu. Na gaya mata kamar an ce ɗago kaina dakta na gani. Fuskar shi a haɗe, shigowa ya sai da ya zo kusa da ni ya hura min iskar bakin shi tare da sakin murmushi. Kin ga fuskar ki kuwa haka kike da jin tsoro? Gwara ki zama jaruma. Murguɗa bakina ne cikin jin haushi na ƙi ma cewa komai ina hararar shi.
Hirarsu suka yi shi da Batul. Sun jima kafin ya fita, ko minti 2 bai yi ba sai ga saƙon shi ya shigo min har da fuskar mage. I'm so sorry, Angel. To me kuma? Ina son wannan kallon da alamu an tura. Riƙe bakina na cike da mamaki ina ware idona akan screen ɗin. Tura mishi tambaya na yi, ta ya ka san na tura bakina? Tun daga ranar da Kyari ya kawo ki a sume bayan kin samu matsalar nan mun miki allura na ga alamun 'yar Ummi sakaliya ce. Cizon lips ɗina ne na kashe data sai ga kiran shi ya shigo min. Ƙin ɗauka na yi, ƙarshe da ya dame ni na saka mishi busy. Ban kuma bin ta kan wayar ba sai da yamma zan je ba wa yaran nono. Ina shiga na same shi yana riƙe da Ami. Ta dawo normal sai zare idanu take. Nuna min gurin zama ya cikin natsuwa na zauna, sannan ya miƙa min bebin. Kallon agogon da yake ɗaure a tsintsiyar hannun shi yayi sannan ya fita. Can da ta koma barci sai gashi ya shigo, amsar ta yayi ya kwantar da ita sannan ya ɗaura min Ani. Ita ma fita yayi, ina mai da nonon cikin rigata yana shigowa. Kwantar da ita yayi sannan ya ja kujera ya sa ni a gaba yana kallo na kamar wanda ya samu majigi. Ni kuwa kunya yake bani. Na ga babba kamar shi ya sa ni a gaba yana min rawar kai. To ki ce wani abu mana. Lashe lips ɗina ne a hankali sannan na ɗago a hankali na saci kallon shi. Ai kuwa muka haɗa ido, da sauri na kau da kai. Cikin zolaya ya ce, Allah duk ranar da na kama mutum sai na cire kunyar nan na bar shi sintir. Miƙewa ne na fita da sauri ya biyo bayana yana dariya. Manya da ƙananan likitoci sai mamakin Dr. Zaki suke, su abin dariya yake ba su. Wai lokaci guda ya zama mahaukaci akan soyayya. Kuma kar ku manta, ni fa har yanzu na kasa cewa ga ajin da na saka dakta. Amma ina jin shi a cikin raina da zuciyata. Ko motsi yayi ina jin shi in my body. Balle kuma yayi magana sai na ji kamar na fi kowace mace sa'a. Da farko dai dakta ba baƙi ba ne don shi ya fi ni ma haske. Yanayin shi sak da irin mutanen Madaras. Idan yana abu za ka rantse ka ce shi ɓarawo ne, babban jarumin Andhra Pradesh na ƙasar Indiya, duk da yana da tsari da zubin halittar manyan maza. Mutum ne mai yawan gargasa don ko hannun shi za ka ga haka balle kanshi. Don a yadda na fahimci irin shi ba mamaki kamar bayan sati 2 yake askin gashin kanshi. Idan zan ce a cikin zaratan maza waye gwanina, zan iya rufe idanu na ce dakta. Don ta kowane lungu ya iya saita soyayya mai yin lugu-lugu da zuciyar ɗiya mace, balle ni kuma da nake uwarsu, wacce a iyakar rayuwata wannan karo ne na farko da na fara son ɗa namiji ba wai shirmen da na yi ta yi a kan Anin ba. Idan da dakta na samu a farko zai yi wuya na tsallaka na bar auren shi, saboda irin mafarkin da nake yau gashi na same shi. Mijin da zai girmama al'amarina. Na same shi, ya fahimce ni kuma ya fahimci ƙaddarata. Kuma tsaf yake ya zauna da ni, gaskiya ina cikin farin ciki. Haka muka yi ta shiririta don kana ganin mu ka san sabbin shiga ne a lab, don mun kasa ɓoyewa a gaban kowa. Washe gari ina zaune a kan abin sallah ina ta jiran kiran shi, don ya sabar min da haka. Tura mishi saƙo zan yi sai ga nashi saƙon ya shigo min. Ina da meeting kuma zan je ganin shugaban ƙasa sabida ni ke duba lafiyan shi. Bye, Angel. Sai na ji ba daɗi, tura mishi saƙon fatan alkhairi ne na ce okay baby, Allah ya ba da sa'a. Allah ya kare min honey. Sai da saƙon ya tafi na ji kunya ta kama ni. Alhamdulillah. Ni kika kira da baby? Ina son sunan, ki bar honin nan, baby ma ya isa. Murmushi ne cikin jin wani farin ciki ya lulluɓe ni na tura mishi. Dan Allah ka nutsu, idan ka je gaban shugaban ƙasa kar ka kwafsa. Ina tura mishi na kashe wayar don na san yanzu zai addabi rayuwata da saƙo. Komawa bakin gado na yi na zauna, na gaji da asibitin gaskiya. Cire hijab na yi na ninke sannan ina idarwa Ummi tana shigowa. Kallonta na cikin zolaya na ce Ummi na gaskiya mun yi fushi ni da su Princess. Taɓe bakinta ta cikin ko in kula ta ce, ai zaman ku nake ku da su, sai ku sa ni in koma inda na fito. Ƙunshe dariya na na yi sannan na ce haba Hajiya Ummi na, ai bai kai haka ba tun da gashi har da sammako kika yi don ganin su, shi yasa nake jin kishin su. Sabida sun ƙwace miki fadar ki ko? Na ji muryar shi, kallon shi na yi tare da masa magana da ido. Baka shiga meeting ɗin ba? Kallon Ummi ya yi, ita kan hankalinta na gun ajiye min abin karyawa. Gefen ƙirjin shi ya zana da yatsar hannun shi sai ya kama tare da ɓata fuska sannan ya watsa yatsunsa. Ban san lokacin da na ce ta fashe? A razane Ummi ta jiyo ta ce wace ce? Dakta mana. Ina juyawa babu shi babu alamar shi, ita ma kallon ƙofar ta ta ga ba kowa. Dafe goshina na yi na ce baki gan shi ba a nan, har ya ce min su Ani sun ƙwace min fada.
Kallon mahaukaciya ta yi min, share zancen na yi na ci gaba da kallon ƙofar. Kunna wayata dai na ajiye ta a ƙasan filo. Abin karyawa da Ummi ta kawo min na ɗauka zan ci, sai na tuna ban yi brush ba. Kawai na shiga banɗaki zan wanke bakina. Da fari ina buɗe famfo ruwa ya zuba, na fara wanke bakina. Kamar an ce kalli madubi, sai na ga ya yi dishi-dishi kamar an buɗe ruwan zafi. Gogewa na yi, me zan gani? Anim ne bakin shi na ɗigar da jini. Me zan gani? Anim ne bakin shi na ɗigar da jini. Ya ƙara turo hannun shi da mugun zafin nama zai shaƙe wuyata. Addu'ar neman kariya daga miyagu da shaiɗanu na da mugun ƙarfi har sai da madubin ya tarwatse, shi kuma na neme shi na rasa. Buroshin da ban yi ba kenan na fito bakina duk kumfa. Ummi, na kira ta babu ita babu dalilinta, babu kuma abincin da ta kawo min. Ƙara wayata ta yi, na je na saka hannu zan ɗauka, sai na ji kamar a cikin ruwa. Na tsoma hannuna ina zarowa jini ne. A tsorace na ci gaba da addu'a, take jinin ya ɓace. Ummi na na gani cikin rawar jiki na ce, Ummi na, ina kika shiga ne? Ga mu nan zuwa da abin karyawa. Wasu siraran hawaye ne ya zubo min, na ce, Ummi na, akwai matsala. A hanyarsu ta zuwa suka haɗu da wasu mabarata har za su wuce. Ɗan tsaya na ba da sadaka. Tsayawa ya yi sannan ya dawo da motar baya. Duba jakar ta yi ta ga babu ƙaramar canji sai 1000. Cirowa ta yi ta miƙa musu sadakar, dukkansu makafi ne. Sai ta buɗe ƙofar ta saka musu a kwanon. Allah ya ba da lada, ya kare miki gabanki da bayanki, ya kuma maida wa masharranta sharrinsu. Amin ta ce. Zakari ya ja motar, dan shi ya ji sauƙi baya tare da wata damuwa. Ni ma sabida Ani muke asibitin. Suna barin gurin makafin nan babban cikinsu ya kalle su ya ce, zuciyar Maryama da yaranta mai kyau ne. Yanzu za mu biya bashin da muka ci. Kawu, ina Tanimu ɗari? Yana Saudiya. Shiru suka yi, can suka ɓace. Ina zaune duk tsoro ya gama cinye ni. Murɗe ƙofar ɗakin aka yi, Ummi ce da Zakari suka shigo. Kallon tsoro nake musu. Lafiya Safina? A hankali na isa gabanta, ƙura mata ido na cikin kuka na ce, Ummi na. Kallo na ta yi za ta yi magana. Danshi na ji a kan hancina na share a hankali, jini ne yake ɗigowa daga hancina. Zan buɗe baki na yi magana na ji abu ya cika min wuyana zuwa bakina. Ƙasa na yi da kaina sai ga gudar jini ya faɗo. Miƙewa na yi. Lokaci guda duk wani kafar jikina zub da jini yake. Miƙewa na yi, jiri ya kwashe ni na zube a jikinta. Suna meeting wata nurse ta shiga, dama hankalin shi yana kaina. Dr. Zaki, akwai matsala fa, matar nan fa tana zub da jini. Miƙewa suka yi shi da Dudu suka fito har suna bangaje junansu. A tare suka shigo ɗakin kafin Dudu ya ɗauke ni, har ya ɗauke ni ya yi waje da ni, har lokacin zub da jini nake. Ɗakin gobe da nisa suka shiga da ni aka fara ƙoƙarin tsayar da jinin, amma abu ya ci tura. Sun fi awa 2 a kaina babu wani labari. Dafe goshi dakta ya yi sannan suka fito. Kafin wani lokaci ‘yan uwana duk sun shiga damuwa. Zuba min ido ya zuciyar shi ba daɗi, zama ya sarƙafe hannuwanmu. Ya kai gefe fuskar shi, ɗaya hannun shi yana shafa kaina. Safinatu, na miki alƙawarin zama da ke a kowane hali kuma zan tabbatar miki. A hankali ya maida min hannuna sannan ya fita. Cikin fararen kaya suka bayyana a cikin ɗakin. Kawu, wannan wane irin sihiri ne? Ito, Iqbal, wannan mugun sihiri ne da mugaye a cikin bil'adama suke aikatawa. Shiru wanda aka kira Iqbal ya yi sannan ya ce, kawu, ta ya za a lalata sihirin? Allah zai kawo yadda za a warware. Duba agogon hannun shi ya ga lokaci na ƙure mishi, da sauri ya fita. Ya kalli Dudu. Kyari, bari na je bila na dawo. Daga nan zan wuce gidan Umma na, ko za ta taimaka ta zo ta ga halin da Safinatu take ciki. Gyaɗa musu kai yayi, tafiya yake da mugun gudu. Taka birki yayi a tsorace ya fito sakamakon mahaukaciyar da ta shige gaban shi. Tana dariya sosai ta ce, ka koma, ba za ka ga shugaban ƙasa ba. Ka je mayanka a can aka tsuma. Ka je mayanka a can aka tsuma 'yar tsanar. Kaucewa ya bar ta tana ta haukarta, sam baya tunanin maganar ta gaskiya ne. Kiran shi shugaban ƙasa ya yi ya gaya mishi zai shiga meeting. Bai damu ba ya koma gida, yana shiga ƙaton mansion ɗinsu ma'aikata ne suka shiga gaida shi. Ko bi ta kansu bai yi ba, ya shiga gidan a gigice yana ƙwala mata kira. Amma na. Wata farar dattijuwa ce ta fito hannunta riƙe da farin casbi, ɗaya hannunta riƙe da sanda. Murmushi ta cikin dattako ta ce, son lafiya? Amma na tana cikin wani hali. Murmushi ta ƙara a karo na biyu ta ce, Safinatu ko? Gyaɗa kanshi ya yi, addu'o'i ta bashi sannan ta ce, Ka je ɗakin akwai shafin shaiɗanu ka ɗauko a shafa mata, shi ma yana taimakawa. Ta kuma gaya mishi yadda za su kula da ni. Cikin kwana 2 rak na koma abar tausayi duk da ana addu'a da maganin gida. Ƙarshe dai aka dawo da ni gida inda na ci gaba da jinya. Ganin yadda nake wari ya ɗaga wa kowa hankali musamman dakta. Ya gama duba wata mara lafiya ya dawo ɗakin ya kwantar da kanshi a kan kujera. Wani barci mai mugun ƙarfi ya gaba da shi. Tun ranar da ciwon ya faru muka ce maka ka je mayanka ka duba inda jini ke zuba. Za ka samu a nan suka lankaye 'yar tsanar, amma kai biris sabida mahaukaciya ce. To maza ka ɗauki ɗan uwanta ku je can, insha Allahu Rabbi za ka ga waraka. Firgigit ya tare da miƙewa ya fita daga ɗakin. Ofis ɗin Dudu ya nufa, yana zuwa ya ce, "Kyari, zo mu je." Da sauri suka fita a mota. Suna barin garin Abuja motar su na lalacewa, dole suka ajiye motar suka sake neman shatar taxi. Nan ma dai sai da suka fara tafiya sannan motar ita ma ta lalace. Da ƙyar da ikon Allah suka isa mayankar. Nan ma sun sha wuya kafin su sami 'yar bebin suka fidda shi. Ba tare da wata wata ba suka zuba mata fetur tare da wurga mata ashana. Dan akwai wasu mahauta a gurin. Suna gamawa suka juyo abinsu. Buɗe idanuna na a gajiye. Na kalli Ummi da take riƙe da tasbih, a hankali na ce, "Ummi na, ina yarana?" "Alhamdulillah Safinatu, sannu, bari na kawo miki su." Ɗauko min yaran ta yi ta saka min su kusa da ni sannan ta fita can sai ga ta dawo ɗauke da magani. Tallafe ni ta yi ta ban na sha, kiran Abdul ta yi ta gaya mishi, sai ga su tare da dakta. Wanka Ummi ta yi min sannan ta fito na sa kayana. Zama na yi a ɗakin saboda ba ni da ƙarfi. Ban san yadda aka yi suka samu makarin ba, amma tabbas ta samu lafiya sosai don yanzu na duba ta sai cin abinci take. Tsawa ya buga mata tare da cewa, "Ba shi na tambaye ki ba, ta ya komai yake lalacewa, sannan waye yake kare ta?" A gigice Mami ta ce, "Yallaɓai, Allah mana, don Allah ka ƙyale ni, kar ka saka ni a damuwa." Kashe kiran ya ta wayar da kallo kamar doluwa. Ƙasar Saudi. Zama ya ɗaura ƙafa ɗaya akan ɗaya, hannun shi duk biyun ya jingina su akan kujera. Ɗame bakin shi ya yi bayan lauyan ya gama masa bayani. Lumshe idanun shi ya sannan ya ce, "Ya yarana suke?" "Ai yallaɓai duk lafiyarsu lau, dama Asma'ul Husna ce uwarta ta kwanta a kanta, amma jikinta da sauƙi." Buɗe idanun shi ya sannan ya ce, "Da fatan babu matsala." "I to, babu kenan. Amma Fahad ya tabbatar min uwar yaran ba lafiya." Gyaɗa kanshi ya sannan ya ce, "Me ke faruwa a Jordan?" "Gaskiya yallaɓai iyaka ta Najeriya ka bani damar na tura wasu. Wallahi bani da masaniya da abin da ke faruwa." "Ya yi kyau." Yana gama faɗar haka ya miƙe tare da barin ɗakin ziyarar ya koma cikin gidan. Ƙasar Jordan. Al'amura sun tsananta sosai don har ta kai ana nuna wa juna yatsa tsakanin Okshi da Abu Zarrin. Da ƙyar Ammar da Uzaib suka shawo kansu. Shi Abu Zarrin ya ce ba zai bi shugabancin Okshi ba, don babu Allah a cikin mulkinsa. Shi ma kuma Okshi ya ce ba zai bi Abu Zarrin ba. Kafin lokaci ƙalilan sun hautsina wa juna lissafi don kamar za su kashe junan. Ana haka Marhum ya shigo masarautar farautar duk wanda yake cewa shi zai zama sarki, da duk mai hannu a kama shi, sai da ya kashe manyan cikin masarautar har mutane biyar. A sannu zub da jini ya zama abin ado a cikin birnin Aman, domin an samu rabuwar kai, wasu na cewa a baiwa Okshi, wasu na cewa a bawa Abu Zarrin. Ga kuma Marhum da yake ƙoƙarin ganin bayan kowa ya amshe mulkin. Zaune muke ya sa ni a gaba sai kunne ni yake da tsokana, na ƙi kula shi. Insha Allahu idan na kama mutum sai na cinye bakin tsiwon nan wanda yake ƙin magana. Ɗago idanuna na cikin nutsuwa na ce, "Amma ba ka da lafiya. Haka kowa ke faɗa, wai tunda na haɗu da ke na hau bishiyar kacan son ki. Ka san me ka ce kuwa?" Na tambaye shi. "Ina sani mana, gaskiya na faɗa, ina son ki. Amma kin ƙi ki bani amsa sai gudu na kike. Why Safina? Ko na miki tsufa ne? Ni ba kamar baban su Anim ba. Ni na girma ko ba haka ba?" Kau da kaina na yi na ci gaba da kallon gefe na ce, "Babu ruwan so da tsufa ko nakasa, kawai abin da na sani." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.